An ce ka ce.
Asali da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take ƙara bugan ƙirjin cewa ta yi dukkanin mai yiwuwa wurin ƙara yaukaka tattalin arzikin Najeriya da samar da tsaro. Shi Wazirin Adamawa ne da ya bula yana ƙarin haske cewa irin tarin jirin jan bashin da aka sunkumo wa 'yan Najeriya gwamnatin shugaba Tinubu na cewa shugaba Tinubu ya rasa makaman kama tafi da sitiyarin mulkin wannan ƙasa.
A ƙarshe dai jam'iyyar APC ta fito fili tana kare kanta akan zarge-zargen da ake mata cewa makircin ta ne sanya ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar nan ta NDC Peter Obi ya bar jam'iyyar Labour Party ya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC. Haka kuma ita ce ta sake kitsa wata kitsa babbar da ta sa nan ma ya bar jam'iyyar ADC ya sake fice ya koma jam'iyyar NDC a wannan ƙasa. Yayin da ita kuwa jam'iyyar haɗakan ta ADC tuna aka ji ta sake ɓallo wani sabon reshen rikici da ta ce mai shari'a Peter Lifu ɗin da ya yanke hukunci akan rijistar ta tana mai ƙara cewa ya kamata a hukunta shi akan irin hukuncin son zuciyar da ya yanke.
A ci gaba da datsan-datsan na daddale bayanan da ake kan ƙirƙirar cibiyar bogi. Shugaban ma'aikata ta gwamnati tarayya ce da ta tana ƙara cewa ba ita ta ba da ofishi wa Adeyemi da ya jagoranci cibiyar bogin ba. Asalin da su feto janar isa da Najeriya bila yana faɗi wa kwamitin majalisar wakilai tare Najeriya cewa kotu ce ba ta ba da umarnin ya kawo Adeyemi ba. Amma ita hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ƙara hankoro take na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za ta tabbatar da zaɓe na gaskiya da adalci.
Duk da irin tara ƙarfi da jam'iyyun adawa tare Najeriya ke yi don ganin cewa sun kifar da gwamnatin jam'iyyar APC. Shi kuwa shugaban ƙasa Tinubu fitowa ya baro-baro yana faɗawa rankata kafatanin jam'iyyun adawar cewa zai ba su matuƙar mamaki fiye da yadda suke tunani idan an zo zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Game da kuma zarge-zargen da jam'iyyun adawar ke yi akan hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa na mare, an ji shugaban ƙasa Tinubu yana mai faɗin cewa hukumar zaɓe bata tallafa masa ba ko kaɗan a game da abubuwan da ke faruwa da jam'iyyun adawar a wannan ƙasa. Sai kuma duk da nuna ba ruwansa da shugaban ƙasa Tinubu yake akan al'amuran da suka shafi jam'iyyun siyasar na adawa tare Najeriya, ita jam'iyyar haɗaka ta ADC sakataren yaɗa labaranta ne aka ji ya ɓara. Yana mai jaddada shugaban ƙasa Tinubu cewa ba zai taɓa kimanta irin abubuwan da za su faru ba matsawar dai wani abu ya faru da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i a hannun jami'an hukumar ICPC da ke riƙe da shi.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Laraba na 4301. Irin kai kawo na shirin share fagen shiga zaɓen 2027, musamman dai na neman shugabancin ƙasar nan. Ya hango jagoran jam'iyya mai rogo APM da zai bata takarar shugaban kasa Oyo Makinde na Oyo. Ya bula yana tabbatar da cewa maganan kaddamar da kwamitin da za su jara gamai yaƙin neman zaɓe na. Zan fa kaddamar da su a Juma'a babbar ranar domin su fara aiki na fitakin kwarfo kurun al'ummar Najeriya a lungu da saƙon wannan ƙasa. Su kuwa a gefe guda ƙungiyoyi masu zaman kansu ne dai suka ɓalle suna ƙarin haske cewa maganar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi fa ba shi kaɗai zai magance matsalolin tsaro a wannan ƙasa ba. Illa iyaka dai dolen dole ne a samar da shugabanci na gari da madai gyare-gyare a tsarin shugabanci. Shi ne kawai zai taimaka da tama wa ƙirƙirar 'yan sandan jihohin ya yi tasiri wurin samar da tsaro a wannan ƙasa. Shi kuwa can a gefe guda su feto janar na 'yan sandan Najeriya ne dai aka geshe na karaskewa jami'an 'yan sanda cewa ya kamata dukkanin zarge-zarge na ta'addanci da ma dai zarge-zargen da suke ta'ammali da kuɗaɗe da ma zargi na garkuwa da mutane a kirkiro mashi sabon ɓangare a desa da tare kasan Wanda shine zai magance waɗannan matsaloli da ma dai ɗaukan dukkanin mataki da ya kamata irin wannan batu. Sufeto Janar ya ce wannan sashi da za a ƙirƙira a rundunar sandan zai gwama waɗannan ɓangarori guda uku domin yakansu da tabbatar da bincike mai zurfi a kansu da ma dai samar da yanayi na rahoton binciken da zai kai ga gurfanarwa domin samun nasarori a dukkanin fafutukar da 'yan sandar tabbatar da ganin cewa ta yi yaƙi da waɗannan ɓangarori guda uku. Sai dai can daga fadar Aso Rock ne dai aka wayi gari da bishop bishop sun bayyana gaban shugaba Tinubu domin gani da shi da tattauna batutuwa da suka shafi tafi da Najeriya da ma dai lamuran da suka shafi harkokin addinai a wannan ƙasa. Tuni dai shugaba Tinubu ya tabbatar musu da cewa tsare-tsare da yake a fannin tsaro zai tabbatar da ganin cewa ya magance ta'addanci da ma dai satan mutanen da ake da harkoki na 'yan bindigan dajin, da ya ce a ƙarshen ƙarshe dai za a samar da sa'ida da salama wa al'ummar wannan ƙasa. Shi ko a gefe guda shugaban APC a tare ƙasar nan wadda ne da bula yana ƙaddamar da kwamiti na yaƙin neman zaɓen kujeran gwamna na jihar Osun a jam'iyyar APC. Da coshi dai wannan zaɓe fa zaɓe ne da zai nuna ƙarfin kwanjin jam'iyyar APC da ma dai yadda jam'iyyar ta riga ta shirya wa zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A coci dai kwamitin za su yi aiki tuƙuru domin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC. Kuma coci yana da yaƙinin a ƙashe-ƙashe za su kawo nasarar da ake muradi a jam'iyyar ta APC.
To sai dai kuma game da ganawar da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar nan ta NDC Mr. Peter Obi ya yi da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo a daidai lokacin da ake ci gaba da cakaki da cece kuce akan irin rawar da tsohon shugaban ƙasan ke takawa a siyasar Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. Dama dai tun da sanyin safiyar wani rana ta Laraba ne aka hangi a shafin X mai ɗaukar hoto ta yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Mr. Peter Obin Esther ta wallafa wani hoto da ya nuna tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi, inda har ma da aka ji cikin wata takaitacciyar sanarwa da aka fitar da sanyin safiyar ranar ta Laraba da take nuni da cewa yau ne ɗan takarar shugaban ƙasa Mr. Peter Obi na jam'iyyar NDC ya gana da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Har wa yau kuma akwai wani malamin ɗariƙar cocin Katolika da aka ce shi ma dai an hange shi dukkaninsu a cikin hotunan, wanda kuma ma dai a ƙarshe dai ba a san menene aka tattauna tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NDC da kuma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ba.
Na Najeriya da yango Peter Obi na jam'iyyar NDC da zai mata takarar shugabancin Najeriya sun yi gani da Olusegun Obasanjo, kyakyacewa da dariya. Ya ce Obasanjo fa ya riga ya zaɓi ɗan takara nai, Obin nan zai yi. To amma dai tun can a gefe guda ake cewa shugaba Tinubu yake yi wa shimfiɗa. Amma dai lokaci ka nuna. Kuma dai menene ɗan Najeriya ya ce? Obasanjo ya ƙi barin siyasar Najeriyawa ta huta. Loto zuwa loto in zaɓe ya zo za ka ga ya kunno kai. Ya tada ƙura ya koma gefe. Amma tsaffin shugabannin Najeriya ga su nan da daman gaske ba su canɓala hannu a lamuran da suka shafi siyasar Najeriya. Nasu kallo ɗaya suke. Amma ko ba menene, a ƙarshen ƙarshe dai a gawa gari ya waya. Wa Obasanjon yake, wa yake marawa baya, duk dai ya aka bi ta daga daga na ƙurya kasha kashi.
To sai dai kuma shi ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma mai shari'a kan abin da ya shafi harkokin siyasa, Yusuf Tanimu ne aka je ya bullo yana faɗin cewa lokaci yayi da ya kamata su ajiye dukkanin wata adawa da kitimurmurar siyasa, da ya ce dole ne baje gaskiya akan irin ayyukan da shugaban majalisar wakilai Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin yake yi, tun da dai adawar tasu ma sai ƙara masa ƙaimi take, yana bullo da wasu sabbin aikace-aikace na taimakawa al'umma ko ta ko ina.
Na zo ne in ajiye adawa in karɓi gaskiya, domin mun daɗe muna gwagwarmaya kuma muna suka akan waɗansu abubuwa da suka shafi aikin mai girma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa, wato Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Amma a wannan lokaci tabbas mun fahimci gaskiya, ya kamata mu zo mu warware zare daga abawa domin al'umma su san wane ne mai girma Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, sannan kuma su fahimci ci gaban da ya kawo musu ƙaramar hukumar Zaria. Musamman ni zan yi magana ne akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Idan ka kalli ayyukan da mai girma iyaye a ƙaramar hukumar Zaria kaɗai, idan yau mai girma speaker bai yi titi ba, idan yau mai girma speaker bai sa sola ba, bai yi rabon shinkafa ba, bai duk wasu ayyukan alherin da mutane suke gani suke alasan barka suke Yabawa ba. Bangaren ilimi da mai girma speaker kawai ya inganta, to abin a yaba masa ne, a gode masa, kuma a yi masa ruwan ƙuri'u domin ya maimaita wannan kujera tasa. Domin Hausawa sun ce idan da jahilci da zaman banza, idan da zaman banza da akwai ta'addanci. To idan ka kalli daga hawan mai girma speaker, kakakin majalisar dokoki ta tarayya, zuwa yau, sai mu kalli wannan bangaren ilimi, mu kalli bangaren tallafi ko scholarship ko gudunmawar da ya ba al'umma karamar hukumar Zaria domin su inganta karatunsu. Kafin zuwa mai girma speaker, akwai yaran da yawa sukan fara karatu daga JS1 har su kai SS3, amma su kasa rubuta jarabawar WAEC ko NECO ko JAMB, daga baya su zama drop out. Kaga duk abin da suka yi na matakin primary da secondary ya tashi a banza kenan, tunda ba su zurfafa ilimin su ba, ba su ci gaba da karatun su ba sakamakon kasa biyan kuɗin waɗannan jarabawar, musamman idan kai la'akari da halin da iyaye suke ciki yanzu. Amma zuwan mai girma speaker, tun a shekarar farko zuwa ta biyu zuwa ta uku, dubban al'ummar ƙaramar hukumar Zaria ne suka samu tallafi na karatu wanda ya hada da WAEC da NECO da JAMB, wanda da wahala yanzu kaga al'umma ɗalibai waɗanda suke da shirin yin karatu suna garan ba ƙaramar hukumar Zaria sakamakon kasa biyan waɗannan kuɗaɗen jarabawar WAEC da NECO da JAMB, wanda a alƙalma ina da tabbacin cewa ɗalibai sama da 30,000 sun amfana da wannan tsarin. Ya kake gani idan da a ce speaker bai zo ya zama kakakin majalisa ya samu wannan damar da ya tallafa wa ɗalibai sama da 30,000 ta ɓangaren zana jarabawa, wani hali suke ciki a yanzu? Idan ka koma ka kalli wasu gine-gine wanda mai girma speaker ya kawo ƙaramar hukumar Zaria waɗanda suka shafi ci gaban ilimi a jihar Kaduna da Zaria, kai da ma Najeriya, kai da ma duniya gabaki ɗaya, zaka tabbatar da cewa lallai yayi abin a yaba kuma yayi abin a zo a gani. Misali, Jami'ar Ahmadu Bello, idan ka koma kullum muna ta yaba aikin Sardauna da ya kawo mana ƙaramar hukumar Zaria na kawo mana Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Idan ko har za mu yaba ƙoƙari da himma irin ta Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da ya kawo mana Jami'ar Ahmadu Bello wanda take ba da ilimi, ta buɗe sashe-sashe, take ilmantar da 'ya'yanmu, to wani irin sarawa ko yabo ko jinjina za ka yi wa mai girma Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, wanda ta dalilinsa aka yi upgrading Federal College of Education, FCE Zaria kenan, ta zama Federal University of Education? Da NCE ake aure, yanzu aka koma ana yin digiri. Dalilin mai girma sai kai aka upgrading ɗinta. Kuma ɗaukar abu 'yan ƙaramar hukumar Zaria a ce dole sai kowane ɗalibi ya samu qualification da zai tafi jami'a ya yi karatu, sai mai girma speaker kuma sai ya kawo mana Federal College of Education. Kaga an upgrading Federal College of Education zuwa Federal University of Education. Sannan sai bai bar mu haka ba, sai kuma ya kawo mana Federal College of Education. Kaga za a yi digirin a can, a nan kuma za a yi NCE.
Ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya da ke yankin karamar hukumar Zariyan jihar Kaduna kuma mai shari a kan al'amuran da suka shafi siyasa, Yusuf Tanimu, lokacin da ya bullo yana faɗin cewa lokaci yayi da ya kamata su ajiye dukkanin wata adawa ta kitimurmurar siyasa, ya baje bayanin gaskiya akan irin ayyukan da shugaban majalisar wakilai Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ke yi, wanda ya ce tun da dai sun yi sun yi sun kasa kai shi ƙasa, kuma kana dukkanin abubuwan da suke yi masa na adawa sai ƙara ƙara masa ƙaimi yake wajen bullo da wasu sabbin aikace-aikacen taimaka al'umma ko ta ko ina.
To sai dai can a gefe guda tuni shugaba Bola Ahmad Tinubu ya bula yana ƙara daskare irin nasarori da gwamnati take samu a fannoni na samar da tsaro da ma dai fannin haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Da coci dai muna aiki tukuru, kuma yanzu haka 'yan Najeriya suna ganin tarin nasarori da ake ci gaba da samu. Muna kuma ci gaba da tsare-tsaren da zai tabbatar da ganin cewa tattalin arzikin Najeriya ya ci gaba da turumbatsa yadda ya kamata. Sai dai bai kammala wannan jawabi ba ne aka ga Wazirin Adamawa ya yi zambarma. Yana karaska cewa maganar ka fito kana hakilan cewa Najeriya tattalin arzikin ta ya yau ka kalalin muna makare da bashi. Alamu ne da ke nuna cewa ba kai kake jagorancin tattalin arzikin Najeriya ba, ko ba ka sayar da tattalin arzikin Najeriya ke ci gaba da sukuwa ba. Amma da ji Wazir Adamawa yana sukar lamirin bugan ƙirjin da shugaba Bola Tinubu ya yi na cewa zai ya kilo da haƙaƙin tabbatar da ganin cewa ya yi yaƙin neman zaɓen da zai farauto ƙuri'un Najeriya su ƙara maramar baya a 2027. Da cewa Wazirin Adamawan fa lokaci ka nuna, amma dai dolen dole ne ka yi yaƙi da dukkanin matsaloli da ƙalubalen da ka ruguntumo wa 'yan Najeriya. Amma dai 'yan Najeriya na ci gaba da ji da gani da ma dai sauraron yadda lamura suke ci gaba da wakana.
Kuma su za su yanke hukunci a 2027 da ke tafi. Sai dai can a gefe guda, kotun ɗaukar tare Najeriya ce dai ta yanke hukunci na tabbatar da jam'iyyar ADC da aka ga shugaban ADC David Mark yana tabbatar da cewa dolen dole mu jinjina game da wannan hukunci da muka samu. Hukuncin da zai kare yaukaka demokaradiyya da tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ADC idan zaɓe ya gudana ta hanyar nasarar da za ta samu a wannan zaɓe da ke tafi.
Dikicin kuwa biyo bayan yanke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a kan jam'iyyun nan guda biyar da aka ji mai shari'a na babbar kotun tarayya Peter Lifu da ya yanke hukunci na ƙoƙarin dakatar da dukkanin wata rajista na waɗancan jam'iyyu guda biyar. A wani rana kuma sai aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC da neman lallai dole sai an tabbatar da an hukunta shi game da irin hukunce-hukuncen da yake yankewa waɗanda ba su dace ba. Inda aka ji lauyan jam'iyyar haɗaka ta ADC Alex Adum yana mai bayyanawa duniya a wata kafar talabijin a birnin Abuja lokacin da yake sharhi akan irin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na rajistar jam'iyyun guda biyar, inda kuma ta yi watsi da hukuncin da mai shari'a Peter Lifu na babbar kotun tarayya yanke akan jam'iyyar haɗakan ta ADC da kuma sauran jam'iyyun siyasar nan guda huɗu. Wanda har ma aka ji yana mai karaca tun da dai kotun ɗaukaka ƙarar ta riga ta fito fili ta tabbatar da duniya cewa waɗanda suka shigar da ƙara ba su da hurumi su shigar da ƙara a kan rajistar jam'iyyun, inda kuma ta ɗauki matakin tabbatar da gaskiya, to babu wani abu da ya kamata a ce kuma an yi illa dai kawai shi ma dai mai shari'a Peter Lifu da ya yanke wancan hukunci na ƙarya da ƙarerayi a tabbatar da cewa an hukunta shi. Daga nan ne kuma sai yake ƙara jaddada irin jin daɗin da suka ji da kotun ɗaukaka ƙarar ta yi hukunci na gaskiyan da ya tabbatar da rajistar jam'iyyun guda biyar ɗin da ya ce dama da ya san cancanta a fafata da su a babban zaɓe. Yana mai karata tun da dai har kotun ɗaukaka ƙarar ta riga ta gano cewa an tafka kurakurai a hukuncin da mai shari'a Peter Lifu ya yanke, to wannan wata dama ce da ɓangaren shari'a ya kamata a ce su fara aiwatar da tsarin ladabtarwa ga dukkanin wani alkali da ya yanke irin wannan hukunci wanda kuma ba sahihi ba ne. Saboda haka ya kamata a fara akan mai shari'a Peter Lifu. To sai dai nan kuwa game da yanke hukuncin zaɓen sabon mataimakin gwamna da gwamna Malam Uba Sani yayi ne ya sanya aka ji Barista Tahir Umar Tahir, shugaban hukumar nan da ke kula da addinai ta jihar Kaduna, ya bule na warware zare da abawa game da sabon zaɓen mataimakin gwamnan da gwamna Malam Uba Sanin yayi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A alal hakika tambayan ka ta zo akan gaba, kamar yadda kace sai aka ga mai gwamna ya tashi daga wancan tsarin da ya gada na a Muslim Muslim ticket a jihar Kaduna. Ya yi wannan ne duba da cewa shugabancin nan da yake gudanarwa shugabanci ne da kowa da kowa ke da haƙƙi, kowa da kowa ke da ruwa da tsaki a ciki, ba shugabanci ne na khilafa ba ko kuma shugabanci ne na addini khasa ba, shugabanci ne na demokaradiyya da ya ɗoru akan doron bayan kundin tsarin mulki na ƙasa. So a ƙarƙashin wannan shi yasa ya ga ya kamata ya ɗauko mataimakin shi daga wancan ɓangaren wanda ya san su ma suna da some reasonable number na population na mutane, kuma yana kallon wane ne zai ɗauko wanda zai taya shi su yi wannan aikin, su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Ya zaɓo Jerry Adams domin shi ne shugaban hukumar kula da tara haraji na jihar Kaduna. Mutum ne gogagge a ɓangaren tattalin arziki, yana da tabbacin cewa zai ba da gudunmawa wajen gudanar da jihar nan, kuma zai zama kusan kowa da kowa ya gamsu da me ake yi wajen gudanarwa. Mutane na ta ce ba ma mai girma gwamna tambaya, mun ga wasu na yi cewa ya kamata ya ba wasu ma jihohi shawara. Ai Allah zai tambaye shi haƙƙin jihar Kaduna ne. Ya ɗauki na rantsuwa da Alkur'ani zai kare ko zai aiwatar da adalci da jagoranci mai kyau a jihar Kaduna. Ba abin da ya shafe shi da abin da ke faruwa a wasu jihohi. Fatanmu shine Allah Ta'ala ya sa sauran jihohin su yi koyi a wajen ba kowa haƙƙin shi kamar yadda addini ya karantar. Ana hakika wani abin da mai girma gwamna ya yi, daga yadda muke kallon alƙalama na siyasa da karɓuwa ta jam'iyya, wannan zai ƙara ma jam'iyyar APC karɓuwa a faɗin jihar Kaduna, saboda an samu dama da kusan a yanzu kafin ma a yi wannan abin Yawa yawan mutanen da ke kudancin Kaduna da tsakiyar Kaduna wanda ba su da sha'awar jam'iyyar APC sun dawo. Zababben sanata ya dawo na kudanci, 'yan majalisa da yawa sun dawo. So in taƙaice maka labari dai, a ɓangaren a jihar Kaduna ga baki ɗaya an samu ci gaba da karɓuwa daga kowane yanki, ana ta shigowa jam'iyyar. Tsarin gudanarwa irin na mai girma gwamna, inclusivity, wanda ya ba shi wani muhimmanci na a haɗa kowa da kowa, na a kariyin kowa da kowa, da kuma raba ayyuka a ko'ina da ko'ina, da kuma kulawa da mutunta al'umma da mutunta mutane, ya sa jam'iyyar ta karɓu. Mai girma gwamna ya karɓu, yana da farin jinin da in Allah ya yarda za mu samu nasara in Allah ya yarda.
Barista Tahir Umar Tahir, shugaban hukumar kula da addinai ta jihar Kaduna kenan, lokacin da yake warware zare da abawa game da sabon zaɓen mataimakin gwamna da gwamna Malam Dr. Uba Sani ya yi a jihar Kaduna.
To sai dai a gefe guda, maganar ƙirƙirar cibiyan bogin da ake ci gaba da kai kawo akan daidai aka wayi gari rahotanni na tabbatar da cewa Sufeto Janar 'yan sanda Najeriya da kwamitin majalisar wakilai da ke bincika wannan batu ya ce kawo mai Ademin da ya shugabanci cibiyar ta bogi. Ya bula yana tabbatarwa da kwamitin cewa ba wai mun ki kawo Adeyemi ba ne, illa iyaka kotu ce ta ce mu damƙe shi. Haka zalika idan kotu ta ce mu kawo shi, za mu kawo shi gaban kwamitin. A daka dako muke kotun da ta ce a damƙe shi ta ba da matsaya na yadda za a yi da shi bayan bincike da muke ci gaba da gudanarwa a kan shi. Amma dai ji shugaban ma'aikata ta gwamnati tarayya tana tabbatar da cewa babu wani lokaci da na ba da ofishi wa Adeyemi a matsayin shugaban wannan cibiya. Ba ni na bashi ofishin da yake zaune ba, kuma babu wata takarda da ke cewa ni na ba da wannan ofishi. Wanda yake ta'ada shugaban ma'aikata take ba da ofishin da duk wata cibiya za ta yi aiki a ƙarƙashi. Amma a gefe guda, ita hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasar da ake dako ta guda da zaɓe na dai ta tana ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa su sha kurminsu. Maganar zaɓe na gaskiya da adalci fa za a tabbatar da shi, a daka 'yan Najeriya su feƙe katin kaɗa ƙuri'a su kurum. Su kaɗa ƙuri'a su, a ƙarshen ƙarshe dai abin da 'yan Najeriya suka zaɓa shi za a tabbatar da shi, a cewan Farfesa Amupitan. Muna tsare-tsare, muna ci gaba da haɗa kai da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tabbatar da nasarar zaɓen 2027. Muna kuma da yakinin cewa 'yan Najeriya za su yi amanna da zaɓen da zai tabbatar da ganin cewa ba a tauye wata jam'iyya haƙƙinta ba.
To sai dai can kuwa, duk da irin tarin ƙarfi wuri guda da aka ji jam'iyyun adawa ke a tarayyar Najeriya gabanin babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe don kifar da jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan ƙasa. Shi kuwa shugaban ƙasa Tinubu fitowa ya yi baro-baro yana tabbatar da dukkanin rankata kafatanin jam'iyyun adawar da suke tarin ƙarfin ganin cewa sun kifar da shi idan an zo babban zaɓen cewa zai matuƙar ba su mamaki fiye da yadda suke tunani idan an zo babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Wannan da ya kalami na tabbacin ƙarfin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke nunawa na zuwa ne a daidai lokacin da yake ganawa da wata ƙungiyar malaman addinin Kirista, wato Bishop Bishop na Katolika ta tarayyar Najeriya, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Rabaran Matthew Ndagoso, da ya gudana a fadar shugaban ƙasa a birnin Abuja. Wanda ma kaji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana mai ƙara tabbatarwa da ƙungiyar malaman addinin Kiristan cewa ya sani da dukkanin irin abubuwan da suke faruwa da jam'iyyun adawan ke yi, amma kuma dai ba zai taɓa ba su wata ƙofa da za su samu damar ɗaure shi da igiyoyin da zai kasa fita idan an zo babban zaɓen ba. Da ya juya game da kuma zarge-zargen da jam'iyyun adawar da sauran 'yan Najeriya 'yan siyasa ke yi akan hukumar zaɓen tare Najeriya cewa tana taimaka masa wajen ganin cewa an kitsa dukkan wata kitsababba a cikin jam'iyyun adawa. Nan ma dai an ji shugaban ƙasa Tinubu yana baje bayanin tabbatarwa da duniya cewa ba shi da hannu a cikin dukkanin irin rikita-rikitar da take faruwa a cikin jam'iyyun adawar. Da ya ce gaskiyar magana dai hukumar zaɓen tare Najeriya ma dai ba ta taimaka masa kuma ba ta da hannu wajen dukkanin matsalolin da suke faruwa a cikin jam'iyyun adawa na wannan ƙasa. Inda ƙarshe yake mai ƙara da cewa na sani akwai tarin jam'iyyun adawa kamar irin su jam'iyyar haɗaka ta ADC da take da ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar, da kuma jam'iyyar nan ta NDC da ita ma take da ɗan takara Mr. Peter Obi, ga kuma sauran jam'iyyu da su ma dai za a yi ta kayya kayya da su wajen ganin cewa sun dafe shugabancin wannan ƙasa. Amma dai shugaban ƙasa Tinubu yana mai ƙara tabbatar da cewa Zai yi buji-buji da dukkanin Alhaji Atiku Abubakar ɗin da Peter Obi a ranar zaɓen, da ya ce wannan shine alwashin da ya ɗauka idan dai har Allah ya kai mu ranar zaɓe. A gefe guda ita ma dai an ji jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya ta fito fili ta ma tana watsi da dukkanin wani kalamai da ake jifanta da shi na cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi kitsa babbar da jam'iyyar APC take kitsawa ne ya sanya ya bar jam'iyyar Labour Party ya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC, nan ma dai ta takura masa da dukkanin wasu rikita-rikita na cikin gidan jam'iyyar, da nan ma dai ya sake tsallake ya koma jam'iyyar NDC, inda jam'iyyar APC aka ji tana mai tabbatar da duniya ta bakin shugabanta Farfesa Nentawe Yilwatda, da aka yi wata tattauna da shi a wata kafar talabijin a birnin Abuja, inda a nan ne aka je na musanta zarge-zargen da ake jefa jam'iyyar APC da ake cewa dukkanin wani rikita-rikitar cikin gidan da take damun jam'iyyar adawa tare Najeriya, jam'iyyar APC tana da sa hannu. Yana mai kara da cewa jam'iyyar APC ba ta kitsa dukkanin wata matsala a cikin wata jam'iyya da har za a ce ita ce ta kitsa matsalar da ta dami jam'iyyar PDP ta kuma damu jam'iyyar Labour Party, har ma ta gangaro zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma NDC da ake cewa ita ma yanzu akwai rikita-rikita. Gwandar ma ka ji shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda yana mai karaca dama da tsohon gwamnan jihar Anambra ai ya daɗe yana tsallake-tsallake a jam'iyyar siyasa. Saboda haka ba wani abin mamaki ba ne idan ma dai an sake ganin shi ya fice daga jam'iyyar ADC ya koma wata jam'iyya ta daban. Daga nan ne kuma sai aka je na mai karaca ita dai jam'iyyar APC tana ci gaba da tafiya ne a dunkulenta, kana kuma tana ci gaba da wayar da kan al'ummar Najeriya idan Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027 domin ta sake maimaita kujerun da take mamaye da su a wannan ƙasa. Sai dai kuma duk da irin nuna babu ruwanta jam'iyyar APC da take da shi kanshi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tuni aka ji jam'iyyar haɗakan ta ADC ta bakin sakataranta Malam Bolaji Abdullahi yana mai ƙara jefo wani gargaɗi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da cewa ba zai taɓa iya kimanta abin da zai biyo baya ba idan har wani abu ya samu tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i a hannun jami'an hukumar nan ta ICPC da ake makale da shi. Yana mai ƙara jaddada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa abubuwan da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna a waccan hukuma ta ICPC sun wuce dukkanin tunanin mai tunani. Saboda haka ne suke jefa masa gargaɗin cewa duk wani abu da ya faru da tsohon gwamnan jihar Kaduna babu wanda za a yi kuka da shi illa dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, saboda dai suna zargin yana da hannu a ciki.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su turo sakonnin ra'ayi da daɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, al'ummar unguwar malamai Dutsen Abba Zaria har yanzu dai basu gani a ƙasa ba, domin babu makaranta, babu asibiti, babu hanya. Sakon Sabutu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Sakon mana gaba kuwa cewa yi salaman ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jariman Kambar Zaria. Mai wannan sako kuwa cewa an ce ka ce dan Allah ku faɗawa gwamna Malam Uba Sani kar ya manta da hanyar mu wacce ta tashi daga Gangara zuwa Dundubus. Sako daga Rabiu mai albasa na Salisu mai shayi Gangara. Abdu Jali unguwar ƙarfe Zaria City kuwa ya ce a gaskiya dai talakan Najeriya sai dai a zuba masa ido, domin babu ranar da zai gane shi a kullum kuɗi shine ya fi masa komai. Saboda haka 'yan siyasa ai sai ku fito da kuɗaɗe, tunda talakawa sun fi son kuɗi akan aiki. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara wai kuwa ya ce muna miƙa saƙon jinjina mu da fatan alkhairi ga sarkin filotin Zazzau. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko da ya kamata sun ci a ɗaya musu da kwanakin nasi akan madafi ko? Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 310 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba tututan gabaran sa da ke faɗaɗa akan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahunku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaren tsaye hauro biya.
Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu ake, su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Bidan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi, shi kwata yake hwaihwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga kutal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda turmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azzizara yabbuntu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirya shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.